Mu'minai da sun ji wannan ayar suke maza sai su amsa kiran Allah ta'ala, sai kuma su kwalla, wato su amsa kiran Allah ta'ala ta hanyar cewa labbaika, sannan kuma su karɓi umarnin Allah ta'ala ta hanyar yin salati ga annabi da alayensa. Tun lokacin da wannan aya ta sauka, sahabbai na manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam masu girma da daraja suka tambayi manzon Allah, suka ce ya Rasulullahi, mun san yadda ake maka salati, amma ya mun san yadda ake gaishe ka a ce maka assalamu alayka ya Rasulullah, amma salatin ya kamata mu yi? Sai manzon Allah ya koya musu salati, wato ainihin salatai daban-daban. Daga cikinsu akwai salatin da ake ce masa salati Ibrahimi, salati Ibrahimi, wato salatin da yake da alaka da Annabi Ibrahim. Shi salatin da yake da alaka da Annabi Ibrahim akwai ruwaya kusan 40. Ya kamata a lura da wani abu, ba salati Ibrahimi kawai manzo ya koya wa masu kan yi wa annabi da alayen salati daban-daban, amma dai daga cikin salatin da annabi ya koya wa sahabbansa har da salati Ibrahimi, wato wanda ake cewa Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahima wa ali Ibrahima fil alamin innaka Hamidum Majid. Akwai irin wa'annan ruwayoyin daban-daban. Salati Ibrahimi. To menene sirrin da yake cikin annabi ya koyar da sahabbansa salati Ibrahimi? Akwai sirri. Sirrin shine wato ainihin shi kansa Annabi Ibrahim ibadarsa ce shi wannan salati ga annabi da alayen nasa. Wato Annabi Ibrahim ya yi sa'a Allah ya masa salati. To daga nan shine ma'anar kama sallaita ala Ibrahim wa ali Ibrahim. To daga nan sai ya ɗauki ibada a wurinsa ta zama salatin annabi da alayensa. Ina fata an lura. Annabi Ibrahim sai ya dukufa da yawan salati ga annabi da alayensa, kamar yadda ya zo a wani hadisi wanda aka rawaito shi a Kitabul Ilm, wanda daga imamai manzo sallallahu alaihi wa sallam yana cewa inna mattakhadha Allahu Ibrahima khalilan li kasrati salatihi ala Muhammadin wa ali Muhammad.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Wato Annabi Ibrahim Allah ya masa salati, shi kuma sai ya dage shi ma yana ta roƙon Allah ya wa annabi da alayensa salati. Ana haka, ana haka, ana haka, sai Allah ta'ala ya saukar masa da aya cewa kai Ibrahim, daga yanzu kai matsayinka ma ya wuce wanda za a rinka masa salati, yanzu kai ba daɗi na ne. Shine ma'anar cewa wata hazallahu Ibrahim khalila, sai Allah ya kiraye shi badadi. Me Annabi Ibrahim ya Allah ya riƙe shi badadi? Yawan salatin annabi da Allah ya sa. Shine sirrin. Saboda haka idan kana so kai ma ka zama makusancin Allah subhanahu wa ta'ala, ka zama ma'anar badadi, ma'anar badadi tsohuwar Hausa ce. Da matsawa kusa da shi, wanda baka gajiya da yin abubuwan da yake so, wanda baka gajiya da barin abubuwan da baya so. To haka Annabi Ibrahim ya zama tsakaninsa da Allah subhanahu wa ta'ala, wato ya zama badadin Allah, khalilul lahi. Ba za a ce aboki ba, duk da cewa a lokacin larabci an ce khalil yana iya zama aboki, wato wani abokin ka wanda ba ka san karɓar shi, ba ka san ɓacin ransa, ba ka san abin da zai sa shi a cikin matsala, ko da yaushe me zai faranta masa rai shi kake tunani. To haka Annabi Ibrahim ya zama tsakaninsa da Allah subhanahu wa ta'ala, ya zama badadin Allah, ya zama khalilul lahi. Saboda ne saboda yawan salati